Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Yawan masu fama da cutar corona a faɗin duniya ya haura mutum 100,000. An gano ƙarin masu fama da cutar kuma a nahiyar Afirka da suka haɗa da ƙasashen Masar da kuma Kamaru. A yau ne shugabar kotun ɗaukaka ƙara ta Najeriya, mai shari'a Zainab Bulkachuwa, ke ritaya bayan kwashe shekaru 43 a harkar shari'a. Za ku ga hira tare da ita. Yawan masu fama da cutar coronavirus a faɗin duniya ya haura mutum 100,000 yanzu haka, kamar yadda wasu bayanai da jami'ar Johns Hopkins ta tattaro. Hukumar Lafiya ta Duniya ma ta kira akan gwamnatoci da su ƙara ɗaukar matakai domin daƙile yaɗuwar cutar. Tana bai bayyana ta a matsayin wata barazana ga kowace ƙasa mai arziki da kuma mara wadata. A nahiyar Afirka ma, duk da cewa ba a da yawan masu fama da cutar, sai dai duk da haka ƙasashe na ɗaura ɗamarar yaɗuwar cutar. Ga rahoton Aishatu Musa.
Nan a watan jiya kenan a birnin Duwala na Kamaru, yayin da likitoci ke shirin kota kwana game da barkewa annobar coronavirus. Yau an gano mutum na farko a ƙasar da ke ɗauke da cutar. In ji ma'aikatar lahiyar Kamaru ɗin, wani Bafaranshe ne da ya isa Yawunde, babban birnin ƙasar, kusan makonni 2 kenan, kuma yanzu an keɓe shi. Togo kuma ta zama ƙasa ta biyar a yankin Afirka na kudu da hamadar Sahara da cutar ta shafa. A cewar gwamnati, gwaji ya nuna cewa wata mata a birnin Lome na da coronavirus ɗin. A kwanan nan ta je ƙasashen Benin da Jamus da Faransa da kuma Turkiya. Yanzu ana mata magani a keɓe. Algeria ce ta yawan waɗanda suka kamu a nahiyar Afirka, wato mutum 17. A halin da ake ciki kuma, Senegal ce kan gaba a yawan masu coronavirus a yankin Afirka na kudu da hamadar Sahara. Uku Faransawa ne da suka je ƙasar, ta huɗu kuma wata 'yar Birtaniya ce da ta je can daga London. Ana kula da su a birnin Dakar. A Najeriya ana jin mutane 21 na ɗauke da cutar a wasu jihohi huɗu. To amma mutum ɗaya kawai aka tabbatar ya kamu a Legas, wato wani ɗan Italiya. Ba a shirin rihe makarantu da wuraren ibada a ƙasar. To amma an soma jin jiki ta fuskar tattalin arziki. Hukumar Lafiya ta Duniya na gaya wa ƙasashe da su samar da wuraren keɓe marasa lafiya don shirin kota kwana. Kenya, wadda kawo yanzu cutar bata shahi ta ba, ta ji wannan kiran inda ta samar da wannan cibiya a birnin Nairobi.
The county governments.
An buƙaci gwamnatocin larduna da su tabbatar cewa sun samar da cibiyoyin keɓe marasa lafiya waɗanda za su soma aiki daga ranar 15 ga wannan watan.
Iran ta ce yawan masu fama da coronavirus ya ƙaru matuƙa a ƙasar. Mutane fiye da 200,000 ne suka kamu a baya-bayan nan. A faɗin yankin Gabas ta Tsakiya, yawan masu zuwa wuraren ibada ya ragu. Isra'ila da hukumar Falasɗinu sun hana shige da hice a birnin Bethlehem bayan an gano wasu mutane bakwai masu cutar a wani hotel da ke garin. Isra'ila ta kuma umarci sojojinta da su tabbatar da killacewar da aka yi wa Bethlehem ɗin. A yanzu tasirin wannan annobar ta coronavirus ya shahi duniya gaba ɗaya.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Hukumomi a Saudiyya sun ƙara ɗaukar matakai a masallacin Ka'aba, ciki har da rufe masallacin bayan sallar Isha a ƙoƙarin daƙile bazuwar cutar coronavirus. Wata sanarwa da a Twitter da hukumomin da ke kula da masallatan haram a Makka da Madina suka fitar, ta ce masallatan za su kasance a rufe da daddare har sai zuwa sallar asuba. Aƙalla mutum 27 aka kashe sannan wasu gwammai suka ji rauni bayan wani ɗan bindiga ya buɗe wuta a wajen wani biki a Kabul, babban birnin ƙasar Afghanistan. Kakakin ma'aikatar cikin gida ta ƙasar ya ce mata da kuma yara na cikin waɗanda harin ya shafa. 'Yan Taliban dai sun ce ba su ba ne. Hakan na zuwa ne kusan mako guda bayan da Amurka da Taliban ɗin suka sanya hannu a yarjejeniyar tsagaita wuta. Ethiopia kuma ta kaddamar da asusun tattara kuɗi saboda gina wani dam akan kogin Nilu.
An nemi jama'a da su yi amfani da wayansu na salula wajen tura kudadensu domin aikin na dala biliyan 5. A baya-bayan nan dai gwamnatin Ethiopian ta ƙi sanya hannu kan wata yarjejeniyar dam da Amurka za ta shiga tsakani tare da Masar da kuma Sudan. To a yau ne shugabar kotun ɗaukaka ƙara ta Najeriya mai shari'a Zainab Bulkachuwa ke ritaya bayan ta cika shekara 70 kamar yadda tsarin mulkin Najeriya ya tanada. Mai shari'a Zainab Bulkachuwa dai ta shafe shekaru 43 tana aiki a ɓangaren harkar shari'a, kuma ita ce mace ma ta farko da ta riƙe wannan mukamin. A wata zantawa da aka yi da ita ta musamman, Halima Umar Sale ta tambaye ta kowace irin rawa za ta ko kuma za ta ce ta taka a tsawon waɗannan shekaru da ta kwashe tana aiki a ɓangaren harkar shari'ar.
Ina ganin na taka rawan da ya kamata, na yi abin da ya kamata, kuma ko da gobe zan dawo zan sake yin abin da na yi ɗin nan ne. Iyaka kawai abin da zan yi shine ina tausayin matanmu da 'ya'yanmu waɗanda ba su san hakkokinsu yadda ya kamata ba, waɗanda kuma ba a ba su dama su yi abin da ya kamata. Ni na samu wannan dama na yi karatu saboda mahaifina da ya tsaya akan in yi karatu. Na yi karatu, mai gidana kuma ya bani dama na ci gaba da karatun nan, kuma ba su tauye min hakki na zuwa in yi bauta wa ƙasata ba. Saboda haka ni ma yara ina son in taimaka musu, especially 'ya'ya mata waɗanda za a ba su wannan chance ɗin, a bi su kuma a bibiye su daga farko har ya zamanto sun cimma wani buri da suke so a rayuwa. Haka matanmu kuma ya zamanto an tallafa musu yadda za su taimaki kansu, don in mace ka taimaka mata, ka taimaka wa 'ya'yanta ne. Za ta samu dama ta ciyar da 'ya'yanta, za ta samu dama ta ilmantar da su. To abin da nake gani zan iya yi kenan da sauran ƙarfina.
Kima na sa a wannan tafiya da kika yi ta tsawon shekarun da kika kina aiki, ba ma a kotun ɗaukaka ƙara ba kawai, ba za a rasa wasu ƙalubale da kika ci karo da su ba. Waɗanne ne waɗanda suka fi tsaya miki a rai?
Matsalolin da muke samu shine rashin ba mu isasshen kuɗi waɗanda za mu yi abubuwan da suka kamata. Da inda da isassun kuɗi ana ba mu kuma kayayyakin aikin da suka kamata, da ba haka ba. But kuma babban matsalar mu shine 'yan jaridu. In suka samu labari ba sa zuwa su bincika su ji gaskiyan al'amari kafin su faɗe shi. Kuma bai kamata a ce lokacin da ake shari'a ana maganganu a kai ba, ya kamata a gama.
To a fagen wasanni, Premier League ta yanke shawarar dakatar da gaisawa tsakanin 'yan wasa da kuma jami'an wasa har sai abin da hali ya yi, saboda tsoron yada cutar coronavirus. Matakin ya zo ne bayan da gwamnati ta nemi league ɗin da ta ƙara matakan shirin da take yi wajen tunkarar cutar. 'Yan wasan za su yi layi kamar yadda aka saba gani, amma ba za su gaisa da junansu ba. Mai horar da 'yan wasan Manchester United Ole Gunnar Solskjaer bai ji daɗin ganin cewa an baiwa Manchester City ƙarin kwana ɗaya domin ta huta ba gabanin haɗuwarsu ta gasar Premier League a ranar Lahadi. Manchester United ta yi wasan kofin FA Cup a daren jiya. Liverpool na fatan dawowa kan ganiyarta a wasan da za su yi da Bournemouth, sannan Chelsea za ta karɓi bakoncin Everton a ranar Lahadin. To Liverpool ɗin na fatan dawowa kan ganiyarta ta cin wasa, amma fa ba tare da wato gwanin golanta ba Alisson. Dan wasan na Brazil ya ji rauni a kugunsa ne a wani atisaye a wannan makon, kuma yanzu ba zai samu damar buga wasanni ukun da za su yi a gaba ba. Hakan na nufin mai yiwuwa ma ba zai shiga wasansu da Madrid ba a wani makon. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Haka zalika za ku iya samun labarai da dumi su a shafinmu na Twitter wato @BBCHausa. To ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa. Za ku iya sake kallon wannan shirin a shafinmu na bbchausa.com da kuma shafinmu na BBC Hausa YouTube. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.